Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, sun samu nasarar kai hari ma ƙasar mamaya a sanyin safiyar nan, a kudancin ƙasar mamaya kenan, inda suka samu nasarar kai hari a wani babban barikin sojoji wanda ƙasar mamaya take ta ƙoƙarin canja al'amurorin system ɗin ƙasarta, wato na yaƙe-yaƙen ƙasarta da kuma gurin sojojinta. To a guraren da take canjawa ɗin, a irin wannan guraren da take canjawa wanda ba wanda ya san inda suke sai iya su ya su, to a wannan guraren kuma dakarunmu na musulunci suke kai musu hare-hare, wanda wannan abin ya yi mugun tayar musu da hankali, kuma yana mugu mugun tayar musu da hankali, yana mugu mugun bata musu rai. Wato kun san tunda aka yi faɗan jamhuriyar musulunci wanda ta kai musu hari ta lalata musu dukkan wasu barikansu da suke ji da su, to a yanzu suka fito da wani sabon salo na canja tsarin barikansu da kuma canja guraren bare-bare ɗinsu da guraren ajiye makamansu. To a guraren da suke canjawa sabi a daidai lokacin da ake tura kayan faɗa gurin da kuma tsara bare-bare ɗin da kuma rufe sauran tsofin bare-bare wanda duniya ta san da shi da kuma komawa sabi, to a sabin da suke komawa a nan ne fa dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, suke kai manya-manyan hare-hare a wannan gurin. Hakan ya jawo wa gwamnatin ƙasar mamaya tashin hankali, musamman manya-manyan sojojinsu, inda suke tunanin cewa to wa yake gaya wa dakarunmu na Yemen a inda wannan barikin yake, bayan ba wanda ya san da su sai shi sai su, kuma su suna cancanja tsarukan ne saboda ko da nan gaba yaƙi zai tashi, ita kanta ƙasar mamaya ko kuma ƙasar da suke yaƙi da ita ɗin ba za ta gano asalin inda suke ba. Amma duk da hakan ba su ma gama tattarewa ba ko kuma canjawa ba, amma ga dakarunmu sai su dinga kai musu hare-hare a wannan bare-bare din nasu, wanda sun samu nasarar jakkatar kashe sojoji da dama da kuma raunatar da dama daga ciki a sanyin safiyar nan. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a. Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafakan musulmai.